Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Sada Eye Africa mai yada shirye-shiryensa daga nan babban birnin tarayya Abuja akan manhajar Star Times da Nicomsat da kuma Free TV da kuma sauran wato kafafen yada labarai na yanar gizo. Haka kuma wannan shiri na Rigar 'Yanci ana iya sauraron sa a gidajen rediyon Bayawura FM da ke Yawuri, Nagari FM da ke birnin Kebbi, Lead FM 91.1 da ke birnin Kebbi, Caliphate FM da ke Sokoto, Lead FM 91.1 da ke babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau kenan, Unity FM da ke Jos, Nagarta FM da ke Bauchi da S Radio da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda wato muke tattaunawa da masu fashin baki da masana da ma masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum akan batutuwan da suka shafi mulki da al'amuran siyasa a Afirka, musamman a tarayyar Najeriya. Shiri ne wanda muke gayyato masana domin fito musu al'amuran da suka shige, a fito mu al'umma al'amuran da suke shige musu duhu a fili. A yau shirin namu ya gayyato wato Hajiya Naja'atu Muhammad. Ba zan tsaya gabatar da ita ba don na san babban laifi ne ga mai sauraro in ɓata masa lokaci wajen gabatar da wacece Hajiya Naja'atu Muhammad. Ni dai kam suna na Sha'ibu Mungadi. Kuma a cikin wannan shiri wato za mu tattauna ne akan, za mu yi fashin baki akan shekaru 4 da Bola Tinubu ya share akan karagar mulki. Kasancewar an buga kugen siyasa kuma an ɗaura ɗamara, kuma mun ga askarawan Bola Tinubu sun ja ɗamara za su fito fagen fama. Ya kamata mu yi fashin baki cewa wace irin, tunda an ce auren baya shine sadakin na gaba, wace irin waina, wani irin romo ne na demokaradiyya Bola Tinubu ya samar wa 'yan Najeriya wanda muke ganin cewa za a rama makura aniyarta. Haka kuma za mu tattauna ganin yadda wani irin darasi ne 'yan arewa musamman suka koya ko suka samu a wannan mulki na Bola Tinubu, ganin cewa shekarun nan 4 an share su, 'yan arewa suna ta ƙorafi, suna ta bambami a kan ba a yi masu daidai ba. Amma kuma yanzu mun ga manya-manyan 'yan arewa, jigajigan 'yan arewa sun rungumi wato rundunar yaƙin Bola Tinubu, za su afka domin su tabbatar ya ɗore akan karakan mulki. Mun ga malamai, mun ga manyan 'yan siyasa a cikin wannan al'amarin. Har ila yau za mu tattauna idan lokaci ya bamu tare da Hajiya Naja'atu Muhammad. Za mu ji cewa shin anya kuwa 'yan siyasa arewa sun koyi darasi, ganin cewa an ci moriyar ganga an yadda koranta. A baya wasu 'yan arewa sun yi ruwa sun yi tsaki, sun rungumi Bola Tinubu, sun hau tudu, sun shiga rafi, sun yi talla ta gwamnatin Bola Tinubu, amma daga baya jakin ya yi tutsu kuma an yadda su akan hanya. Haka kuma wannan shiri wato zai tattauna shin wane zaɓi ya rage ma 'yan arewa game da zaɓen nan da za a yi na 2027. A Hajiya Naja'atu Muhammad, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To madalla, kamar yadda muka yi shimfiɗa wannan shiri, Hajiya, shekara 4 kenan Bola Tinubu yana kan mulki, kuma duk wani abun da za a faɗa da duk wani abun da za a aikata da duk wani abun da mai gani zai gani, an gani a cikin mulkin nan, a cikin shekarun nan 4 na Bola Tinubu. Shin ko za mu iya fashin baki, akwai wani darasi da 'yan Najeriya za su ɗauka a kan mulkin Bola Tinubu wanda zai sa a rama ma kura aniyarta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato akwai darasi, darussa ma ba wai darasi ba. Na farko dai ya kamata mu gane cewar shi Tinubu kashi 63 daga cikin 100 na kuri'ar da ya ce ya samu daga arewa take. Kuma bayan arewa ce ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da cewar shi ya ci ko shi ya hau kan karagar mulki, sai a duba a ga ita arewan da me ya saka mata, menene ya zama makomarta, menene ya zama makomar wato waɗanda suka yi gaba-gaba a kan abin nan ɗinsa. Na farko dai ya kamata ma mu gane ita kanta gwamnati, shin menene ma amfaninta? Idan baka san amfanin gwamnati ba, to ba za ka san ko ka ci moriyar gwamnati ko baka ci moriyar gwamnati ba. Ita gwamnati amfaninta tun da farkon fara ana gwamnati ne a ko'ina a duniya saboda ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ta kare harabarta ƙasarta daga wato waɗanda za su zo na haure su ƙwace mata ƙasarta. To ka gani, sannan a cikin ƙasar hakkin al'umma cikin ƙasar ne gwamnati bayan ta ba su tsaro na dukiyoyinsu da rayukansu, ta ba su abubuwan da za su sa su samu ci gaba a rayuwarsu. Misali, ilimin 'ya'yansu, hanyoyi, magani, duka dai abin da hanyoyin cinikinsu. Don ko'ina a duniya, gwamnati ce take tallafawa a inganta tattalin arziki na al'umma. To akan wannan za ka auna ka gani gwamnatin Bola Tinubu, idan ana zancen Najeriya aka zo aka yi zancen Arewa waɗanda su suka ba da fiye da kashi 63 na ƙuri'un da ya sa Tinubu ya ci zaɓen. To ka gani kenan sai mu tambaya su arewan nan da suka yi ruwa suka yi tsaki, shin menene ribarsu a ciki? Me suka samu a cikin shekara 4 nan? Ba abin da suka samu sai bala'i. Na farko, tsaronsu ya inganta ko ya ragu? Kowa ya sani duk iya ƙaryarka, arewa babu tsaro. Inda da ake ma samun tsaron yanzu babu. Saboda haka idan babu tsaro, kullum kana gudun ranka, kullum kana cikin gudun hijira, kullum kana ji kana tsaye ana yi wa matarka fyaɗe, ana yi wa 'ya'yanka fyaɗe a gabanka, an zo an ƙona muku garuruwanku. Kaga darasi na farko kenan, wannan riba ce ka ci ko asara ce ka yi? Sannan maganar tattalin arzikinka, maganar harkar gona, maganar kiwo, idan babu tsaron nan, wanda kuma tsaron nan ya dogara ne akan gwamnati. Idan baka da ikon yau mafi yawan manomanmu ba su isa su shige gona ba. Gonakin ma an riga an ƙwace su, an ƙone musu garuruwansu, yanzu na gudun hijira, an sa su a cikin talauci da halin ƙaƙa na kayi. To yaya za ka yi in ka duba wannan? Sannan sai ka duba kuma ka ga maganar kasuwanci. Idan kamar mu yanzu Kano ba mu da abubuwan da suka wuce mana harkar kasuwanci. To a matsayinka na ɗan kasuwa, an karya darajar kuɗinka. Da idan dala misali a ce ma 300 ce a lokacin Buhari, abin nan. So yau dala ta kama 1,400 har da wani abu, ta kusa 1,500. To yaya za a yi mutane wato hauhawan farashi ya hana su ma su sai kayanka, kuma kaya idan ka siyo su kafin ka siyar kuɗinsu ya tashi, saboda haka banda asara ba abin da kake yi. To kaga an karya tattalin arziki, an sa mutane hanyar da saboda tsadar kayan da rashin darajar kuɗinka, kuɗi ka da abin da za ka siya na 10,000 yanzu 100,000 ce za ka siya. Idan kai ma'aikaci ne misali, kuɗin man da za ka sa a mota a wata Ya fi albashinka. To, zaka kana da 'ya'ya, kana da mata ko mace, zaka biya haya, zaka sa kuɗin magani. To, misali idan aka ce 70,000 shine kuɗinka. To, wannan riba ka ci ko asara? A haka za mu kalli gwamnatin Tinubu, a haka za mu karɓi gwamnatin Tinubu da sakayya da ta yi wa 'yan arewa. Sannan kuma abin da ma ya fi kowanne ma ba cin zarafin ma da gwamnatin Tinubu ta yi, kaman da ya zamana cewa duk abin da ya shafi muradun mulki ko tattalin arziki, inda kuɗaɗe da za su shigo wa gwamnati gabaki ɗayansu, ban san guda ɗaya wanda ba Bayarabe aka ɗauko aka ɗora ba.
Wato duk manyan mukaman gwamnati.
Duk wani ai ba ma manyan ba, waɗanda suke da mahimmanci, wanda su ne tattalin arziki, Ba guda ɗaya ni ban san shi ba wanda ba Bayarabe aka ɗoro a kai ba.
Masu muhimmanci. Wanda suka shafi tattalin arziki, na'am.
To, shin mulkin Yarabawa kake yi kai Tinubu? Yarabawan ma da a Lagos ba su zaɓe shi ba. A Lagos da yake cewa jiharsa ba su zaɓe shi ba. To, idan haka ne, me isa amma duk kwangila kuma da za a bayar, kuma za a bayar ne ba tare da an bi ka'idojin ma ba da kwangilar ba, kama karya kawai ake da ka za a ce ok, an ba da kwangila ta tiliyan, triliyan. Ni ban mu taɓa jin triliyan ba sai a lokacin Tinubu. An ba da kwangila ta triliyan 15, wanda kuma a 'yan kwangilan, a kamfanin masu kwangilan, ɗansa yana daga ciki. So an bayar a gyara titi guda ɗaya a Lagos. To, sai ka duba ka gani, ka duba ko da ma a kuɗin, ina kallon titunan Edo misali, ko kamar titunan da za ka bi daga nan ka tafi ka bi ta Niger ka tsallaka ka shiga Lagos. Titunan da za ka tsallaka daga nan ka shiga Kogi ka tsallaka kudanci, babu, tituna sun gama lalacewa. To, sai ka duba ka gani, shin arewa menene za a ce ribarta? Babu.
Amma Hajiya, sai mutane suna ta ganin laihin gwamnatin Bola Tinubu. Amma masu magana da yawun gwamnatin sun fito sun faɗa cewa tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da wato ta danƙara ma gwamnonin jihohi a kason kuɗaɗe daga gwamnatin kaso na tarayya wato irin Bola Tinubu ba. To, an ce wannan gwamnatin ta tara kuɗaɗe, ta ci bashi, ta yi wane ne, amma kuma gwamnatin ta ce lallai duk kuɗin da ta samu ta ɗiba ta amba mama gwamnoni domin su wa mutane aiki. Ba kya ganin idan ba a yi aikin nan ba, kamata ya yi a ga laifin gwamnonin jihohi madadin a ga laifin Tinubu?
To, idan gwamnoni, ai shi sa an ba su kuɗaɗen nan ne, don me? Don su kare muradun mulkin Tinubu.
Ba don su wa jama'a aiki ba.
A'a, ai wato yi wa jama'a aiki, wannan abu ne wanda sai ka zo da ni. Ni ban ce gwamnoni ba su da laifi ba. Hakika da yawansu suna da laifi. Amma maganar ita ce, yanzu misali in ka ɗau maganar tsaro. Aikin gwamna ne ya ba da tsaro? Duk da shi ne chief executive na security a jiharsa.
Security
Amma ba shi, DSS ba nasa ba ne, soja ba nasa ba ne, police ba nasa ba ne. Ba wani muradun mulki wanda yake Na tsaro wanda yake hannun gwamna.
tsaro.
Hakika gwamnoninmu da yawansu, duk jihar da ka je, misali mu nan a arewa wanda ita na fi sani, da wuya ka samu abin da ya shafi hakkin al'umma an biya musu. Ya ka ga yawanci sai dai su yi gadoji, gada kuma ita ce hanya mafi sauƙi na sace kuɗaɗen al'umma. Sai kai gadoji a kashe biliyoyi wanda
Gada bisa da ake a garuruwa.
Kullum. Amma ba asibiti, ba makarantu, ba ba ruwa, amma matasansu Ba aiki.
ruwan sha, ba aiki.
Saboda kowace gwamnati alhakin al'umma ne ya rataya a kanta a kan cewar lalle ilalla matasa a samun musu aiki. To, wannan ba sa yi, gwamnatin tarayya ba ta yi. To, saboda haka dukkaninsu ai babu wanda ba ma cewa ga laifinsa. Amma wanda ya fi ci mana zarafi shine maganar ita gwamnatin tarayya.
Saboda ita ce take da ikon ta ba da abin da Bature yake kira enabling environment. Saboda enabling environment shine kan cewar Ka samu damar da za ka yi walwalarka.
ta ba da dama.
Ai ba mu ba cewa muke a gwamnati ta zo ta rarraba mutane kuɗi ba. Ba aikin gwamnati ba ne rabon kuɗi. In ana rabon kuɗi kenan ana rashawa da cin hanci kenan. Amma abin da muke faɗa, a bamu wato a bamu
Kason da ya dace da Arewa a bata.
Banda kasan da ya dace da Arewa, a bamu abin da yake hakkinmu ne. Shine na farko, a bamu tsaro. To wanda ba a yi ba kuma da gangan ma an nuna mana bambanci ƙwarai da gaske ma a wajen ba da tsaron da kulawa.
Ɗaya.
Yawwa, ɗaya daga cikin abubuwan da zan faɗa maka shine misali sace yara da ake yi.
'Yan makaranta.
'Yan makaranta. Kaga da aka sace yara a ƙasar Yarabawa, kafin ka ce kwabo, gwamnati duk ta tara kowa da kowa maradun tsaro. An tafi da su, an je an fito da yaran nan. Amma kafin su a lokacin a Borno, an sace yara fiye da 100, har da 'yan ƙanana, 'yan shekara 3, shekara 4.
Haka.
Amma gwamnati bata ma taɓa cewa komai ba.
Har yanzu ko suna
Har gobe kuma suna tsare. Akwai kaman chairman na local government na Bungudu a jihar Zamfara.
Na Bungudu a jihar Zamfara.
Shi ko labarinsa ma ba a yi. Kuma za ka ga cewar a arewa ne fa ake kama hatta generals na soja. A je a kashe su, a riƙe su, kuma gwamnati bata damu ba, ba za ta yi komai a kai ba. Da abin da na sani, idan aka taɓa soja ko ɗan sanda, to gwamnati sai ta nuna wato misali na cewar waɗannan ba za ku taɓa su ku zauna lafiya ba. To amma an wayi gari ma ɗan ta'adda zai kashe ɗan sanda, ya ɗauko rigar ɗan sandan ya sa a jikinsa, ya zo a ce wai za a yi sulhu da su. To, kaga kenan gwamnati ba ta ɗauke mu da daraja ba, ba ta ɗauke mu da cewar mu ma mutane ne ba, ko mutanen ƙasar ne, ko muna da haƙƙi a kansu ba. Musamman in ka danganta mu da yanda idan abu ya faru a ƙasar Yarabawa, yanda gwamnati za ta tashi haikan. Amma in ya faru a arewa, ko da a ina ne a arewa, misali, ana cewa wai gwamnatin Tinubu wai ta ma fi kula da waɗanda ba musulmi ba. Misali, sai na tuna da lokacin da aka yi kashe-kashe a Plateau, aka ce Tinubu ya je ya musu jaje. To, da ka je kai musu jaje, na farko inda da gaske ne kana son nasu, za ka hana a dinga karkashe su. Na biyu, da ka je yi musu jajen, ka je musu gabanin magariba, ka ce kuma ba za ka shiga cikin gari ba. Bayan ka yi musu wannan wulaƙancin, kana tafiya kuma kwana ɗaya kwana biyu aka zo aka sake karkashe su. To saboda haka ya kamata su 'yan arewa su gane a harkar ƙiyayyar da gwamnatin nan ta Tinubu take wa arewa, ba musulmi ba krista, ba bahaushe ba bafulatani, dukkaninmu gaba ɗaya ana ganin mu ne a matsayin 'yan arewa, kuma wato ba ɗauke mu da daraja komai ba. Ni abin da nake ganin Tinubu ya mai da al'umma arewa, kaman abin da aka sha faɗa ne, cewar mu 'yan arewa wato kaji ne. Ko ana yanka iyayenka, ko ana yi wa 'ya'yanka fyaɗe, duk cin ko za a kassara ka a harkar tattalin arziki ko harkar cinikayyarka ko harkar noman ka, duk abin da za a yi maka, in dai za a baka tsaba, in dai za a baka kuɗi, to za ka sai da 'ya'yanka, za ka sai da mutuncinka, za ka sai da dukka wata daraja taka, don saboda kai kaɗai wannan ɗan tsabar da aka baka, ka salwantar da al'ummarka, ka salwantar da 'ya'yanka, ka salwantar da rayuwarka ta gobe, in dai za ka samu tsaba.
Wato wannan bayani da kika yi, Hajiya, na ba a kulawa da rayuwar 'yan arewa sosai, za ta sa mai sauraro ya kawo wani abu da ya faru shekaran jiya juma'an nan da ta wuce. Wato inda a yankin Bargu ta jihar Neja, 'yan ta'adda suka zagaye masallacin Juma'a, aka kori masallata gaba ɗaya, aka yi gargen su gaba ɗaya, aka kora su, kuma daga cikinsu aka samu labarin An yanka kusan mutum 100, yankan rago aka yi masu daga nan masallacin Juma'a. Waɗanda suka so su arce ko su tsere ko su ɗanyi jayayya, duk an yanka su yankan rago. Kuma ana gama wannan aka tare wasu motoci a kan hanya kuma aka yayyanka fasinjojinsu. Amma har yanzu ba mu ji gwamnati ta yi magana ma ta nuna ma alhini ko damuwa a kan wannan kisan gilla da aka yi ma waɗannan talakawan ba, ba a ji ba. Wannan yana ƙara nuna mutane cewa wannan magana da kike yi ta cewa ba a damu da rayuwar 'yan arewa ba, kamar wato biri ya kama da mutum. Amma dai duk da haka, a daidai lokacin da ake ta zargin ba a yi ma arewa komi ba, mun ji masu kare gwamnati suna faɗin an yi ma arewa manyan tituna, domin zamanin Buhari ya zo ya sami Jonathan ya ba da kwangila titin Abuja zuwa Kano. Buhari har ya gama mulkinsa shekara 8 bai kammala ba, amma ga Bola Tinubu ya zo yana dab da kammala wannan aikin. Har ma Tinubu ya ba da wani titi daga Zaria zai kai Gusau, zai kai Sokoto. Kuma Tinubu ya ba da wani babban titi wanda zai taso daga jihar Sokoto ya bi ta Kebbi, ta Neja, ta Kwara, ta Oyo, ya kai har Badagari ta jihar Lagos. Anya duk waɗannan ayyuka manya-manya a ce wannan gwamnatin bai isa mutanen arewa su rama ma Tinubu ta hanyar ba shi goyon baya ba?
Ai sai kana da rai da lafiya za ka hau kan titin. Shine saboda idan yau kowaye kai, amma sa cewar ma za a yi titin ko ma amma sa cewar an yi titin, ta yaya za ka bi titin? Kana tsoro daga nan kafin ka je Kaduna sai ka karanta Ayatul Kursiyu ta fi 1000 don ka sauka lafiya. To, haka zalika ko daga Zaria zuwa Jaji. Saboda haka misali amma ce akwai titin, waye zai hau titin? Kuma titunan nan da ake cewa za a yi, idan ka ɗauki waɗannan misali waɗanda za a yi a nan Northwest, arewa mafi maso yammacin Maso yamma.
Maso yamma.
Idan ma ka ɗauka misali dukkan titi a Zamfara, ta ina za ka bi ka je? Duk kowaye in ka bi waɗannan titunan tsakanin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, mu kanmu har Kano. Har Kano yanzu in ka ɗauki su ɗan Tsanyawa, su Rogo, yanzu kullum kidnapping ake a gurin. To, so in ka yi titin ma me amfaninsa? Waye zai hau titin? Da me za ka hau titin? Ka gani?
Wato dai ba titi ne abin da ya dami 'yan arewa ba.
A'a, to ai Ai ɗan adam ba abin da ya wuce tsaron ransa da lafiyarsa.
A bashi tsaro kawai.
Ai ba abin da ya fi wannan. Ka gani? Na ga wasu 'yan gujin hijira suna cewa mu da za su ba mu tsaro, su bar mu ma da yunwa. Duk abin da muka samu ma ci. Na ga 'yan gudun hijira daga Katsina suna wannan magana. To ka gane abin da nake ƙoƙari in ce shine babban bala'in, kamar misali wannan kisan gillan da aka yi a Niger State a Borgu ɗin nan. Babban bala'in shine sai ka samu kuma ɗan Borgu, ɗan Niger ya fito yana cewa an samu tsaro, abin da muke ciki yayi dan an bashi kuɗi. To wannan shine babban bala'in da ke faruwa a arewa. Ba ma kisan gillan da ake mana ba, ba ma rashin adalcin da ake mana ba, ba ma Rashin zuciya, rashin sanin darajar kai.
Rashin ɗaukar darasi. Amma Hajiya, ba kya ganin mutanen arewa duk mun yarda cewa suna fama da talauci, da fatara, da rashin tsaro, da yawa ba sa gidajensu, ba sa noma, kasuwanci baya yiwuwa. Hajiya, wanda ya samu kanshi cikin wannan, tamkar mutumin da ruwa zai ci ne. Idan aka bashi takobi, komi kaifinsa ai zai kama. Ba kya ganin cewa wannan kamar da gangan ne gwamnatoci suka ƙirƙiro wannan talaucin domin a ji daɗin juya mutane talaka, duk abin da aka bashi dole ya karɓa domin yana jin yunwa?
Ah, to ai Wike ya fito ya faɗa. Wike ya ce za mu kassara 'yan arewa.
Ministan na Abuja.
Minista Na Abuja. Ya ce za mu kassara su, za mu sa su a cikin yunwar da za mu ba su 2,000 su zaɓi Tinubu. Ya fito ya faɗa.
To amma maganar ita ce, ina ruwan ɗan lahira da mutuwa? Kai ɗan arewa da kake matacce, menene naka na cewar rana guda ɗin nan ta zaɓe, ka shekara 4 a cikin akuba, kana cikin bala'i, sai Allah ya buɗe maka wata ‘yar taga ta kuɓuta. Kuma kuɗin nan da za a kawo maka, duk yunwarka ba zai wuce maka wannan ranar ba. Ka shekara 4 a cikin bala'i. So idan ya zamana cewar kai har baka damu da wannan ran naka ba, idan baka damu da cewar ana wa matarka fyaɗe a gabanka ba, to ai gwanda ma ka ce a kashe sun su a huta, don ba su da amfani. Rayuwarsu ma ba ta yi musu amfani ba, ba za ta yi wa kowa kuma amfani ba. Abin da nake faɗa, idan har ɗan adam bai ji tausayin kansa ba, idan har ɗan adam bai ga ƙofa ga mafita kana cikin akuba ba, ka ce a'a, zan salwantar da mafitan nan, to ai bai kamata a ji tausayinka ba. Bai kamata a ji kansa. Don abin da ni kullum a matsayina na musulma, kafin in zama komai a rayuwata, da na fito a musulma, wannan musuluncin shine aƙidata. Ba ni da abin da ya wuce, saboda haka komai nawa ina ɗora shi ne a bisa aƙidata ta musulunci. To a aƙidata ta musulunci, ni abin da na sani shine cewar daga lokacin da kaga ana zalunci, Allah ne ya ce mana mu yaƙi zalunci. Kuma duk addu'arka in kana cikin bala'i, ai Allah in ya baka mafita, kamata yi ka ɗauki hanyar nan da za ka samu mafita. Idan za ka gidana ya kama gobara, a bari ina addu'a, ba zan fita ba, sai Allah ya buɗa maka ɗan window, sai ka ce a ba zan fita ba, an kawo min ɗan ruwa ya isa in yayyafa, za ka mutu ne a banza. To saboda haka idan ya zamana cewar al'umma arewa, kowanne ne daga cikinsu, ko musulmi ko krista, idan ya zamana cewar suna ganin mafita, za su sai da mafita, to sun yarda kenan da akubar da suke ciki.
Wato taliyan nan dai ko a kiyaye ta ko kuma a ci gaba da shan wahala.
No, no, no. Maganar ita ce. Ai ka ce misali a ce in zaka nitse, aka baka takobi zaka kama. To ma'ana saboda fatara da yunwa da kake ciki, in aka baka taliya wadda zaka ci a wannan ranar ta ishe ka. Ai maganar ita ce, kuɗin da aka kawo maka, ai kuɗinka ne. Ai kuɗinka ne. Daga dukiyar da aka hana ka tsaro, daga dukiyar da aka hana ka magani, daga dukiyar da aka hana 'ya'yanku aiki, daga dukiyar da aka hana ka ruwan sha, ita aka ɗebo aka ɗan tsakuro daga cikin wannan dukiyar taka, sai aka ɗan ɗiga maka, aka ɗan jiƙa maka maƙogwaro a kwana guda. Sai ka ce, "Ok, bari in sake buɗe rumbuna, in sake ba wannan da ike zalunta ta, wannan da isace min dukiyar nan tawa, bari in sake bashi iko ya ci gaba da ya min sata." So abin da ya kamata ka yi, wannan tunda daman dukiyarka ce, sai ka karɓa. In ka karɓa, tunda dukiyarka ce, ba tasa ba ce, taka ce da ya sata. To tunda taka ce da ya sata, ɓarawo ya kawo maka kaɗan daga cikin abin da ya sace maka, me ya kamata ka yi? Sai ka karɓi kuɗin, tunda dama naka ne. To shi kenan, sai kai kuma abin da ka san kai tsakaninka da Allah, tunda ba wanda ya isa ya ce maka ga wanda zaka dangwalawa. Sai ka karɓa tunda dukiyarka ce, ka karɓa, kai abin da kake so, kai abin da ka tabbatar daidai ne wanda zai baka mafita.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke gabatar muku daga nan gidan talabijin na Sada Eye Africa TV da kuma tashoshin rediyo na Lead FM. Muna kuma tattaunawa ne da Hajiya Naja'atu Muhammad akan abubuwan da suka shafi mulki da siyasar Najeriya. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ce bata canza zane ba, domin a can baya labari ya yaɗu kuma abin da kowa ya sani ne cewa wato 'yan arewa ne suka tallata Shugaba Bola Tinubu a Najeriya har ya samu karbuwa. To kuma 'yan arewan nan sun zo suna kuka cewa wato an ci gari da su, ko kuturun bawa ba su samu ba. To amma kuma kwana-kwanan nan mun ga shugaba Bola Tinubu ya saki sunayen jadawalin wato zarata na sojojin da za su taya shi yaƙin neman zaɓe na 2027. Sai wasu suna ganin cewa anya 'yan arewa sun koyi wani darasi domin za su koma runguma Bola Tinubu su shiga kasuwa domin sayarwa, duk da kasancewar suna kukan cewa wancan yaƙin da suka yi duk mukaman da aka ba da masu matsi 'yan Yarbawa aka baiwa. Yanzu kuma yaƙi ya zo, madadin a ga cewa shugaba Tinubu ya sa Yarbawa sun shiga gaban yaƙi, yanzu kuma gashi an ga 'yan arewa dai sun koma rungumar yaƙin. Malamai da 'yan siyasa sun koma fantsama fagen fama, har mun ga ana tarurruka da musamman da gwamnoni na arewa. Sai ku dakance mu, idan mun dawo hutu rabin lokaci za mu yi fashin baki akan wannan babban magana.
Wallahi shugabanni ku tuna gara gamar ma hannunku jan mu kuke miki, shin ina za ku da mu?
Wutar daji.
Wutar daji.
Wutar daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar daji. Shirin da harce ke taba kanda wani zubin a taba alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Sada ITV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwanzabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Rigar 'Yanci. Hajiya Naja, mun fito cikin zango na ɗaya inda muka tattauna irin ƙorafin da mutanen arewacin Najeriya suka yi ta yi shekara 4, waɗansu ma sun yi azumi na shekara 4, wasu sun yi kwanan a farke akan matsalar tsaro, wasu sun yi kwanan yunwa, wasu sun bar makarantun ne, wasu sun bar garuruwansu, wasu kuma sun yi cizon yatsa akan an yi yaƙin neman zaɓe a lokacin baya, yanzu kuma an ci zaɓe amma tafiyar ta bar su a baya. Wasu ma ana ganin sun zama wato abin dariya domin jigajigan da suka yi yaƙin neman zaɓe a 2023 da yawansu a waɗansunsu an bar su a baya, yanzu suna nan suna zaman kashe wando. Yanzu kuma gashi hajiya, mutanen nan dai 'yan arewan, duk da kukan da al'umma arewa ke yi, har yanzu dai za a ce bata sake zane ba, domin akwai malamai da muka ga an yi taro. Dama kin san irin waɗannan tarurrukan na malamai ba a tashi yansu sai an ji harakar kamfen ta zo, domin ko can baya haka aka yi, aka ce za a yi karatun ƙur'ani na ƙasa, za a yi wannan wannan. To shi ma wannan an yi wani taro na malamai na ƙasa inda muka ji an ce biliyoyin nerori sun yi canza hannu. Mun kuma ga gwamnoni sun yi taro su ma a jihar Jigawa. To 'yan siyasa dai sun ɗauki harami a kan yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu. Shin hajiya, waɗannan 'yan arewa jigajigai waɗanda suka haɗa da malaman da ma ake ji da su, shin hajiya me yasa mutanen suna kuka su ko suna dariya ne?
Saboda za ka kalli arewa ne a ruɓi, wato da bambanci
rukuni biyu.
Rukuni biyu. Rukuni na farko, ku gane cewar yadda ko'ina suke da azzalumai, akwai azzaluman da suke zaluntar al'umma arewa daga cikin arewa. Dan kai ɗan arewa ne, dan kai ɗan musulmi ne, ko kai ɗan arewa ne, kai krista ne, Ba za a ce kai ba azzalumi ba in kana zalunci. Sai kuma azzalumi ala ayyi hal kaman abin nan yake, kaman kaska yake. Yana ci ne daga jinin al'umma. To, ita ko kaska bata san kai waye ba. Ita dai buƙatarta ranta ya dogara ne da wannan jinin da suke tsotso.
In dai akwai jini to ba Da na sarki da na talaka.
In dai akwai jini babu ruwanta. Duk ɗaya ne. Saboda haka akwai wannan rukunin na kaskar arewa. Su ne irin waɗannan 'yan siyasan da kake faɗa da irin wannan malaman da kake faɗa. Saboda Oh yes, ƙwarai da gaske.
Har da malamai.
Ai yanzu malimtar da yawa jari hujja ne. Ai ba wai malimta ake yi don a sanar da al'umma addini ba, ko kuma don kamar yadda suke cewa, menene suke cewa wai wakilan annabawa.
Magada annaba.
Subhanallah. Babu wani annabi wanda yake mai tumasanci. Babu wani annabi
Dan ma'abba.
Wanda ba ya da sana'a. Babu wani annabi wanda Allah ya turo duniya face ya yi yaƙi akan zalunci. Babu wannan annabin. Babu annabin da muka sani wanda Allah ya sanar da mu wanda ba da hukuma ya yaƙi ba. Saboda haka idan hukuma azzaluma ka zamana cewar kai da kake cewa magadan annabawa ne kai, to sabo ne. Saboda annabawa ba su yi wannan ba. Kuma idan kai ka gaji annabawa ne saboda kai yaƙi akan zalunci ko ka faɗikar da mutane kar su yarda da zalunci. Saboda ai shi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce mu ne akan adalci. To idan ya zamana cewar malamai suna amfani da Kur'ani ko da saninsu
A shiga rigar malanci.
a shiga wannan a ci gaba da zalunta al'umma, su zama 'yan tumasanci, 'yan tumasanci, 'yan ci da ceto.
Ci da addini.
Ci da addini. Saboda haka waɗannan rukuninsu daban. Ba dukkan malaman ba ne, amma mafi yawansu haka ne. To kaga akwai wannan. Sannan a cikinsu akwai malaman da aka ɗauka, aka sa sa aikin gwamnati. Suka je suka tafka sata, har aka kama su da laifin sata. Sai suka zama daga cikin waɗannan rukunin malaman waɗanda su ne wai za su koya malamai 'yan uwansu yanda wai za a yi wa Tinubu campaign. To kaga akwai irin waɗannan. Sannan ita kuma arewa ita ma akwai 'yan siyasa.
Amma Hajiya, kamar aje arewa.
Okay.
Ni ina ganin malaman nan fa suna ba da kariya, kuma kariyar da suka ba da na shigansu harkar Tinubun nan ita ce wadda suka ba da 2023. Cewa su fa abinda yake jan ra'ayinsu shine Muslim Muslim ticket. Ba ha Muslim Muslim ba, domin akwai bambanci tsakanin Muslim Muslim da Muslim da Muslim. Domin ko a Larabci Muslim daban, Muslim daban. To Muslim Muslim ce aka yi ko Muslim Muslim, mu dai malamai sun ce suna goyon bayan Muslim Muslim, shi yasa suke tare da wannan gwamnati.
To ai ƙarya suke yi. Ƙaryar da suke yi shine idan ma misali a ce dukkan gwamnati, jami'an gwamnatin da za ka sa misali musulmi ne, da wace dokar za su yi amfani wajen tafiyar da mulkin? Dole da kundin tsarin mulkin Najeriya za a yi. Ba za ka yi laifi yanzu a Najeriya ko ka buƙaci wani abu ko a sarrafa rayuwarka da Kur'ani ko da hadisi ba. Da kundin tsarin mulkin Najeriya. Kundin tsarin mulkin Najeriya nan kuma abin da aka ce is secular. Secular ma'ana ba ruwansa da addini. Idan ma aka zo rantsar da kai a matsayinka na musulmi, za ka saba Kur'ani izufi 60. Ka ce ka rantse da Kur'anin nan izufi 60. Ka kare kundin tsarin mulkin Najeriya. Ba kai amfani da dokokin Kur'ani ba, a'a, kai da Kur'anin nan da ka rantse.
Ka rantse da Ƙur'ani.
Za ka
kare tsarin mulki.
Tsarin mulkin da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Na'am.
To kundin tsarin mulkin Najeriya kuma, dokar farko a kundin tsarin mulkin Najeriya shine duk wata doka saɓanin Dokar da ke cikin wannan kundin tsarin mulkin ba a yarda da ita ba, it's null and void.
Don haka dokar Allah ba
To kenan ka rantse da Kur'ani ba za ka yi aiki Da dokar Allah ba.
da dokar Allah ba.
To ina maganar Muslim Muslim ya taso? Ina maganar musulunci ya taso?
To Hajiya, ci gaba da maganar su waɗannan manyan mutanen da suka
So shi kuma kullum abin da nake so al'umma su gane. Shugabanci a cikin biyu ɗaya ne. Ko dai mutum azzalumi ne ko adali a cikin harkar mulki. So sai a duba a gani waɗannan da kake kira shugabannin arewa a siyasance. Sai ka duba ka gani yaya menene suke, yaya mu'amalarsu da waɗanda suke jagorantarsu. Sakina suke kawo musu ko azaba suke kawo musu?
Wato mu'amala tsakaninsu da talakawa.
Exactly. To ai idan kana shugaba, Fir'auna ma ba shugaba ba ne?
Haka.
Amma menene mu'amalarsa da talakawa?
Azaba.
To shine. Karuna akwai manya-manyan abin nan, kuma akwai shugabanni waɗanda ba musulmi ba. Misali a China, waɗanda ba yanda za ka yi ka duba ka ga ba su kawo ci gaba ma al'ummarsu ba. To, saboda haka ma'ana shine shugaba ko dai azzalumi ne ko adali ne.
Ɗayan biyu.
Amma dukkaninsu sunansu shugabanni. To, amma a inda gizo yake sakar shine shi ɗan arewa, waɗannan guda biyun, shin adalan shugabanni ne, sun damu da al'ummarsu, sun damu da halin da al'ummar suke ciki, ko a'a suna shugabanci ne don saboda aljihunsu, saboda sun zama kaska, suna sha daga jinin al'ummarsu? To in yi waɗannan ne bayan da za a yi, kuma kaska ita daga ran da ka cire ta, ai ta mutu. To saboda haka kaska dole ta ci gaba da shan jininka don ta rayu, saboda rayuwarta ya dogara da mutuwarka. Rayuwarta ta dogara da talaucinka. Saboda haka kuma ba za ka iya hana su ba, amma kana da kafar da za ka ce baka yadda ba. In ka ce ba za ka ce kai baka yadda ba, to problem ɗin ya tashi daga kansu. Don na faɗa maka, duk wani azzalumi da ka sani wanda aka yi a duniya, wato matsoraci ne. Duk wani azzalumi da ka sani matsoraci ne. Kamar abin da Bature yake kira paper tiger, damusa ce amma ta takarda.
Da ya ce Bature ya ce the guilty are afraid.
Da ka ganta- Yawa, kuma duk lokacin da kake zalunci, wallahi sai ka ji tsoro. A tsorace kake, duk azzalumin duniya wallahi a tsorace yake. To tsoro ne, amma ga kuma ban tsoro. Saboda haka daga lokacin da zaka jajirce, ka ce ya isa, don kaman kai doro ne, ana kanka, ana yi maka lugude. To kawai tashi zaka yi, zaka ballatsar da su. To amma kai baka san cewar Allah ya baka ikon da zaka ballatsar da su ba. Saboda haka ya rage wa 'yan arewa su gane cewar waɗannan damusa ce kawai ta takarda. Kuma ni a matsayina na musulmi, wanda na haƙaƙe kuma haka ne, Allah yana cewa ƙalilan ɗinku zan ba ku nasara a kansu, amma sai kun yi imani. So menene imanin nan? Imanin shine na farko ka yadda cewar abin da Allah nan ya ce ka yi, in kai zai baka nasara. Amma a ɗabi'ar Allah ba zai yiwu ana zalunci, ana zaluntar ka, ka ce ka yarda da zalunci, ka ce Allah ya baka mafita ba, har abada Allah ba zai maka wannan ba.
To Hajiya, wai idan ma dai tukun muka duba, gaba ɗaya muka kashe gamin, muka tsaya gefe muka kalla, muka yi nazari na ƙwaƙwaf. Shin menene abin tsoro game da wannan gwamnatin ta Bola Tinubu? Menene abin ƙyama game da wannan gwamnatin ta Bola Tinubu? Menene muke fargaba idan Bola Tinubu ya ci zaɓe 2027 zai iya faruwa gare mu, musamman nan arewa?
To, abu guda biyu ne. Akwai abin da zai samu arewan kacokal da mu al'umma arewa already muna ciki. Shine an fidda mu.
Da masaniyar ware.
Ya mun zama sanuwar ware, abubuwa wanda yake hakkinmu ne. Yanzu last ma da na gani wanda yake mun ciwo shine a ce a jihohi Ba za ka karɓi passport ba misali. Amma a jihohin Yarabawa karanka ta kabba abin da aka taɓa A nan arewa sai dai ka taho Abuja ka karɓi passport.
A nan arewa. Ba za ka iya yin passport.
Amma ba za ka iya yin passport kamar da yanda zan yi passport ko emergency saboda ciwo, ko kwanakin baya mun yi saboda ciwo na yaro nan da nan.
Ko tafiya ta gaggawa dai.
ta gaggawa. To yanzu ba za ka iya yi ba. To ɗaya daga cikin dubbannin abubuwan da ake wa 'yan Na nuna bambanci.
Na nuna bambanci.
So kaga talakan arewa already an ga ana nuna masa bambanci, wato duk wani inda zai samu mafita an toshe masa. In kai ɗan kasuwa ne haka, in kai manomi ne haka, in kai ma'aikacin gwamnati ne haka. Kuma ina so in faɗa maka akwai wani abu da ya faru. Na je asibitin ƙashi a Kano. Na je wannan a Kano. Sai ya zamana cewa hatta a harkar asibitoci wanda suke na gwamnatin tarayya ne, an ciccire 'yan arewa an kawo Yarbawa an saka a shugabancin. Ɗaya daga cikin asibitocin shine asibitin ƙashi na Kano.
A ɗauko Bayarabe a cire ɗan Kano.
Yes.
A asibitin da ke Kano.
A cire ɗan arewa, yes.
A cire ɗan arewa a asibitin da ke Kano a sa Bayarabe.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Haka muka ji a makarantun ne, university university haka.
Waɗanda suke na federal government.
Haka.
To kaga kenan me ya rage wa ɗan arewa? So amma akwai ɗaya rukunin waɗanda da su ne ake haɗa kai a yi wannan. Su ɗin ma ya kamata gani da wane
Ya ishi wani tsoron
ya isa wane tsoron Allah. Misali, ba waɗanda suka yi gaba-gaba a kawo Tinubu da ya wuce irin su Malam El Rufa'i, irin su Badaru, irin su Ganduje misali. Ai duk yanda kake ƙin mutanen nan sun yi rawar gani.
Sosai.
A kawo Tinubu. To a cikin waɗannan da na lissafa maka, abin da kaɗai zai hana su su fito su ce magana ta gaskiya ne don saboda an sa musu sarƙa, dukkanin wani wanda yake babban ɗan siyasa ne shi a arewa, ko shi wane ne, akwai sarƙar da Tinubu ya sa masa a wuya.
To.
Yanda na farko dai baka isa ka fita daga cikin APC ba.
Duk wani babba.
Na biyu, duk abin da za a yi maka da EFCC da ICPC, duk abin da za su yi maka na cin mutunci, baka isa ka ma fito ka ce a'a ba. Saboda da ka faɗa za a kulle ka, ko kai wane ne. Kuma ɗan arewa na ƙalubalance su. Duk girman ka, ko kai wane ne ɗan siyasar da ke cikin APC yana
Wato zaman dole ne suke zaman bauta.
Ai ba su isa ba. Yanda mu har mun mafi su, ni saboda me ina da yanci. Yanzu idan ka ɗauki misali, bari in faɗa maka ɗaya daga cikin, yanzu in ɗauki Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu shine NSA. Amma sai gashi an kawo wani an jona masa kishiya.
Bayarabe.
Bayarabe. Ƙarfin wannan ofis ɗin yana hannun Bayaraben. Shi Nuhu an bar shi da harkar siyasa. Amma maganar tsaro Nuhu ba shi a ciki, ko yana so ko baya so ba shi da wannan ikon. To saboda haka su ma ya kamata su gane abin da ya samu Nasiru El Rufa'i tabbas sai ya same su, sai ya cinye su, duk da tsoron da suke ji yanzu, duk dabararsu.
Su Ganduje.
Wallahi sai ya same su. Ah, Ganduje, duba wulakancin da aka yi maka, a sa ka kawai a tirke ka, a ce sai ka sauka. A sauka, da ya sauka kuma wa aka ba? Wa aka ba? Ka gani? To irin wannan. Sannan kuma maganar ita ce, idan ya dawo, ai already ana maganar cewar za a raba ƙasa, za a koma
Yanki yanki.
Yanki yanki. To, ya ɗebi harkokin duk da suka samu tattalin arziki an kai ƙasar Yarbawa. An ɗauki fadar shugaban ƙasar ma an je an gyara ta Dodan Barracks da kuɗaɗen al'umma na ƙasa baki ɗaya. To, idan har da waɗannan tumakan da kake da su a Senate da House of Reps, in Allah ya sa suka zartar To ai ka san cewar da an zo, ke Arewa me kika tanadar wa kanku? Ke Arewa ina maganar kuɗin shiga? Ke Arewa ina maganar tattalin arziki? Ke Arewa ina maganar tsaro? Me kuka shirya? Maimakon kuma ku shirya ko da kwana a kun zauna kuna tumasanci. To kuma wane ne daga cikin talakawan Arewa ma zai bi ku? Saboda an san da ku aka haɗa baki aka sa su cikin wannan bala'in.
Hajiya, masu fashin baki akan al'amuran siyasa sun zargi, sun yi hasashe cewa wato wannan gwamnatin ta riƙe duka wasu madafun iko waɗanda ke da alaƙa da samun mulki. Musamman ma'aikatar zaɓe, ma'aikatar shari'a da ɓangaren tsaro, duk yana cikin aljihun shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Kina ganin idan aka yi wannan zaɓen ba za a yi amfani da waɗannan madafun iko a yi ƙarfa-ƙarfa a murɗa wuyan 'yan adawa a ƙwace zaɓen nan ba? Kina ganin alamar za a yi zaɓe wanda Turawa ake ce ma free and fair?
Ba za a yi zaɓe free and fair ba, amma sai 'yan al'umma ƙasa sun yarda. Abin da ya faru a Osun, gwamnoni 20 da Senate President da Deputy Senate President da sanatoci ba su da iyaka, da kuɗaɗe biliyoyi, da commissioners of police, Allah kaɗai ya san iyakarsu.
Su 31.
To, commissioner of police 31. Kun zo, kun taru a 'yar ƙaramar Osun da kuɗi Allah kaɗai ya san ko biliyan nawa ne ko triliyan suka fita. Gashi muna ganin su ana raba ba mutane 50,000 50.
Ƙuri'a 50,000.
Mutane suna karɓan 50,000 Don su je su kaɗa ƙuri'a.
Akan ƙuri'a guda.
Mutanen Osun suka ce ba su yarda ba, ba su yi ba, dole aka bar su. To idan Osun za ka iya tara gwamnoni 20, za ka iya tara sanatoci misali 60 da sanatoci da 'yan majalisa, za ka tara kwamishinoni na 'yan sanda har wajen 30, za ka tara waɗanda ma ba a nuno su ba, sannan da 'yan dabaka. Mutanen Osun saboda suka ce ba su yadda ba, suka karɓi kuɗin suka yi ra'ayinsu. Saboda me? Har abada sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Na biyu kuma, a ranar da za ka yi wancan zaɓen, kowane commissioner of police yana garinsa, kowane soja yana gurinsa, kowane gwamna yana gidansa, shi ma ta kansa ike. To idan ba 'yan Najeriya, idan ba 'yan Arewa sun yadda sun saida 'ya'yansu da jikokinsu, sun yadda a ci gaba da gallaza musu ba, ba ta yadda za a yi. Duk tsiya idan ka kaɗa, ka tsare, ka raka, ka jira, kamar yadda 'yan Osun suka yi.
Kamar yadda aka yi zamanin Buhari.
Kamar yadda muka yi 2015.
Wanda kuka yi tabbas, Hajiya.
Ka gani? To saboda haka, ni ban taɓa jin tsoron yaƙi ba. Ba na jin tsoronsa saboda na yi imani, amma ya danganta kuma da wanda ake zalunta. Astagfirullah, ni zan ce, me zan ce? Ni ba zan ce ba ni da abinci ba, amma ina baƙin cikin in ga cewar al'ummata suna kwana da yunwa. Ina baƙin cikin in ga cewar al'ummata ba su da tsaro. Kuma Allah ya bani wata dama da harshe na in ce ba mu yadda ba, in jagoranci waɗannan da ake zalunta. So in yi shiru? Har abada, wallahi na zaɓi shahada. So abin da nake faɗa shine, sai dai wanda ake zaluntar ya ce ya yarda a ci gaba da zaluntarsa. To in ya yarda da wannan, to kai kuma kar ka ji tausayinsa.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muka tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad. Yanzu dai mun share kusan awa ɗaya muna tattauna wannan shiri. Ga abin da Bahaushe yake cewa, kanya ta nuna amma biri ya makance. Wato mun gangaro da hira da tattaunawa, amma kuma ga lokaci yana so ya mana halin nasa. Ba mu da mafita sai mu ja labulen wannan shiri a yanzu. Hajiya, jawabin bankwana ga talakawan Arewa.
Eh to, abin da ya kamata talakawa da al'umma Arewa generally su abin nan shine ku yi imani Da cewar Allah ba zai ba ku mafita ba sai kun nemi mafita da kanku.
Allah ya ce tashi in taimake.
Tashi in duk abinka in za mu ruɓe a gurin nan, in ban tashi na ce zan fita ba, wallahi ba zan tashi ba, Allah ba zai tada ni ba, ba zai aiko mala'iku su ɗaga ni ba. To saboda haka mu imani da wannan. Su kuma 'yan ma'abba malamanmu sun fito sun nuna ba su imani Allah ke bada mulki ba, ba su imani ba ma maganar mulki ake ba, ai magana aljihunsa ake. So ba su imani da cewar Allah ke bada halak ba, ba su imani ba. Sun yi imani cewar abin da za su ci su sha yana tare da gwamnati. Saboda haka dole su bi gwamnati, duk da cewar gwamnatin nan gwamnatin azzalumai ce. Ga mu ga ku ga Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Su mai zaki ce malaman masu aƙida, masu imani?
Masu aƙida, Allah ya ƙarfafa mana duka imani. Allah ya ƙarfafa muku imaninku. Allah ya jaddada imanin nan. Kuma ina yi mana tuni da abin da ku kuka fi ni sani. Cewa ƙalilan ɗinmu, kuma ku ƙalilan ne. Su ƙalilan ne. So ƙalilan ɗin nan namu alƙawarin Allah zai ba da nasara, zai ba mu nasara a kansu, kamar yadda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara a Badar. Tare da jigajigan azzalumai da makamansu da rundunarsu, ƙalilan suka wargaza su. So mu wannan imanin muke cewa a ci gaba da riƙewa. Allah zai ba mu mafita.
To madalla masu kallo da sauraronmu, wannan magana ta Hajiya Naja ta yi daidai da faɗa Allah, kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da wannan nake cewa a madadin ita Hajiya Najatu da ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ku.